Shugaban hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ya ce jihohi 9 ne kacal daga cikin 36 ke da ingantattun cibiyoyin yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Sanata Kawu Sumaila ya canza sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Yaron shago ya yi wa 'yan mata 10 ciki, cikinsu har da ɗiyar mai gidansa a Anambra. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya, ya bayyana damuwa matuƙa game da yadda mafi yawan jihohin Najeriya suka kasa kafa ko amfani da kwamitin yaƙi da miyagun ƙwayoyi a matakin jihohi. A cewar Marwa, wannan na daga cikin manyan cikas da ke hana ci gaba wajen yaƙi da amfani da ƙwayoyi a Najeriya. Yayin wani taron horaswa da hukumar NDLEA ta shirya a Abuja ga matan gwamnoni na Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar matan gwamnonin ƙasa, Marwa ya bayyana cewa jihohi 9 ne kacal daga cikin 36 ne ke da ingantattun kwamitoci masu aiki wajen rage buƙatar amfani da ƙwayoyi. Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Kawu Sumaila, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Sanata Godswill Akpabio ne ya karanta saƙon wasiƙar canza sheƙar a zauren majalisar dattawa a ranar Laraba. A wasiƙar, Kawu Sumaila ya bayyana dalilinsa na yin hakan, inda ya ce biyo bayan abubuwa da suke ta faruwa a cikin jam'iyyar ne, wanda su ne silar samun rabuwar kai na jam'iyyar kuma suka hana ci gaba da aiki yadda ya dace. Dama can a kwanakin baya Kawu Sumaila ya bayyana nesanta kansa daga hidimomin jam'iyyar ta NNPP, duk da bai bayyana inda zai koma ba. Amma rahotanni sun nuna ya kai ziyara ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Aƙalla yara miliyan 1 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe ne ke cikin barazanar kamuwa da matsananciyar yunwa a shekarar 2025. Wannan adadin dai ya ninka wanda aka samu a shekarar da ta gabata ta 2024, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Daga cikin yaran, sama da 600,000 na fuskantar barazana cikin watanni 6 masu zuwa, inda rahoton ya yi gargaɗin cewa muddin ba a samu tallafin gaggawa ba, akwai yiwuwar mutuwar da dama daga cikinsu. Wani bincike da aka gudanar da gwamnatin Najeriya ta jagoranta kuma aka fitar da sakamakonsa a watan Maris na shekarar 2025 ya nuna cewa mutane miliyan 4 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci tun daga watan Yuni, lokacin da ake kira lokacin fatara. Najeriya ta yi asarar fiye da naira biliyan 1 sakamakon yaɗuwar wani ƙwaro mai lalata tumatir da aka fi sani da Tuta absoluta ko kuma Ebola na tumatir a jihohin Kano, Katsina da Kaduna. Ministan Noma da Kiwo Sanata Abubakar Kyari ne ya bayyana hakan a taron horas da cibiyoyin kuɗi da ake gudanarwa na tsawon kwanaki 4 a Abuja, wanda Hort Nigeria da kamfanin NIRSAL suka shirya. Ministan ya ce wannan annoba ta haifar da tashin gwauron zabi a farashin tumatir, inda farashin kwando guda ya tashi daga naira 5,000 zuwa kusan 30,000. Wani matashi ɗan shekara 18 da aka tura koyon sana'a a jihar Anambra ya shiga hannun hukuma bayan zargin ɗirkawa mata 10 ciki a watanni 5 kacal, wanda ya haɗa da 'yar ubangidansa da abokiyar zamansa a shagon sana'ar. Kwamishiniyar Mata da Jin Daɗin Jama'a ta jihar Anambra, Ify Obinabo, ta bayyana haka a wani faifan bidiyo da ta watsa kai tsaye a kafar sada zumunta a ranar Laraba. Lamarin dai ya faru ne tun bayan da aka tura matashin zuwa koyon sana'a. Bayan watanni 3 da fara koyon sana'ar, matashin yake bibiyar 'yar mai gidansa da kuma wacce suke zaman shago, lamarin da ya sa aka kore shi wurin koyon sana'ar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanin su. Shugaban hukumar NDLEA Buba Marwa ya ce jihohi 9 ne kacal daga cikin 36 ke da ingantattun cibiyoyin yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Sanata Kawu Sumaila ya canza sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Yaron shago ya yi wa 'yan mata 10 ciki, daga cikinsu har da ɗiyar ubangidansa a jihar Anambra. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.